A duk duniya shugaba ɗaya ne ba mu da damar kiransa, ba mu da hanyar da za mu same sa sai dai wakilansa. Muna iya magana da kowane shugaba da ke a faɗin duniyar nan, amma ban da mutum ɗaya. Wannan bayani ya fito daga bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda yake bayyana cewa a duniya Sayyid Ayatollah Ali Khamenei ne kaɗai ba su da damar yin waya da shi kai, ba su da hanyar yin magana da shi, ko da ta ɓangaren wakilansa ne, sai dai su su ba wakilan saƙonni su je su bashi, yayin da bai ba su damar yin magana da shi kai tsaye ba, wanda a duk faɗin duniyar nan babu wani shugaba da yake musu irin hakan. Zan so mu yi gaba da gaba da Sayyid Ayatollah Ali Khamenei domin tattaunawar mu za ta iya ba da natija a hakan. Zan so hakan idan shi ma ya buƙata, domin fuskantar juna tsakanina da shi zai ba da natija fiye da tattaunawa ta tsakanin wakilai, amma shi muke jira ya ba mu damar yin hakan. Can waya kuke ganin wannan gagarumin al'amura da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan rashin jin daɗinsa da kuma rashin samun dama da yin magana da Ayatollah Ali Khamenei kai tsaye sai dai ta ɓangaren wakilansa? Me kuke gani ya hana Sayyid Ayatollah Ali Khamenei ba wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump daman ganawa kai tsaye da shi? Shin hakan yana nuna rashin yadda ne? Koko tunanin wani farmaki ne? Koko tunanin ba za a samu maslaha ba ne? Koko Trump ɗin bai kai ya tattauna da shi kai tsaye ba ne? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.